8 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, ƙarfe 7 kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International ake saurare kan mitoci 22 da 25.
Hauwa Halliru Gwangwazo.
Mai sauraro, barkanmu da hantsi da fatan mun wayi gari lafiya, ga kanin labaran. A Najeriya, gwamnatin Kano ta gudanar da babban taron lalubo hanyoyin magance matsalolin daba da ƙwacen waya. Ƙasar Habasha ta kama mutane kusan 100 take zargin su da alaƙa da ƙungiyar mayaka masu iƙirarin jihadi ta IS. An cimma yarjejeniyar tsagaita wuta tsakanin dakarun Siriya da mayaƙan Druze. To yanzu kuma ga cikakkun labaran. Gwamnatin jihar Kano da ke arewacin Najeriya da wasu ƙungiyoyin kishin al'umma sun gudanar da wani babban taro domin lalubo hanyoyin daƙile matsalar 'yan daba da ƙwacen waya da suka addabi al'ummar jihar a baya-bayan nan. Rahotanni sun nuna cewar matsalar ta ƙwacen wayoyi da rikicin 'yan daba na neman rikidewa zuwa babbar matsalar tsaro da ke barazana ga zaman lafiya. Wakilinmu na Kano, Abubakar Abdulkadir Dan Gambo, ya halarci taron, ga kuma rahoton da ya haɗa mana.
Gwamnatin ta Kano dai, a cewar kwamishinan yaɗa labarai Comrade Ibrahim Waiya, an kira taron ne sakamakon damuwar da mazauna jihar suka shiga sanadiyar wannan matsala.
Mai girma gwamna ya damu da halin da ake ciki na barazana na tsaro, musamman abubuwa da irin matasanmu suke ciki na kwace-kwacen waya. Har ma gwamna abin ya dame shi kuma ya ɗau hoɓɓasan lalle magance wannan abu.
A nasu ɓangaren, wasu daga cikin wakilan ƙungiyoyin kishin al'umma da nuna gamsuwa da wannan yunkuri, amma sun ce lamarin na da wahalar sha'ani.
Sunana Abdulrazak Alkali. To wannan gaskiya yunkuri ne mai kyau, kuma ya kamata a ce an ci gaba da tattara shawarwari domin a samu matsaya guda, wadda abu ne mai wahalar sha'ani.
To, sunana Olataiwo. A gaskiya taro mai kyau ce. Saboda abubuwan wanda yake faruwa a kan magana sacen wayoyi ya yi yawa.
To kowace rawa ƙungiyoyin za su taka a wannan al'amari? Comrade Ibrahim Waiya ya yi ƙarin haske a kai.
Ƙungiyoyi masu zaman kansu a matsayin wanda suka nuna damuwarsu da abin kuma suke yawan maganganu, kuma muka san suna da masana tare da su wajen aiki da ya shafi harka na zaman lafiya, muka gayyato su mu tattauna da su.
Galibi dai ana danganta matsalar da shaye-shaye da kuma bangar siyasa, abinda ke nuni da cewar kawo ƙarshen matsalar na da wahalar gaske. Abubakar Abdulkadir Ɗan Gambo, Kano, RFI Hausa.
To har yanzu a Najeriya, inda hukumar kula da 'yan sanda ta gurfanar da manyan jami'ai sama da 150 a gaban kwamitin ladabtarwa bisa zargin su da wulaƙanta aikin ɗan sanda da kuma take haƙoƙin fararen hula a wasu lokutan. Bayanai sun ce an baiwa kwamitin kwanaki 10 da ya gama binciken 'yan sanda masu mukamin ASP zuwa sama, ya kuma gabatar da rahoto wanda zai baiwa hukumomi damar ɗaukar matakin hukunci a kansu. Ƙungiyoyin fararen hula na ganin wannan mataki da hukumar kula da 'yan sanda ta ɗauka ka iya yin tasiri wajen rage yawan laifukan da ake zargin manyan jami'an da aikatawa, tare da zama izina ga ƙananan 'yan sandan. Wani ɗan gwagwarmaya a Najeriya ya maka shugaban Najeriya Bola Tinubu a kotu saboda korar ɗaliban koyon aikin lafiyar haƙori sama 300 daga jami'ar tarayya da ke Kalaba, wato Unilag. Fitaccen ɗan gwagwarmayar kare haƙƙin ɗan Adam Dr. Anthony Chukwunonso ya maka Tinubu tare da ministan ilimi da shugabannin ƙungiyar likitocin haƙori ta ƙasar da hukumar kula da jami'o'i da sauran masu ruwa da tsaki a gaban kotu bisa zargin su da take haƙƙin ɗalibai. Sannan a hankali jamhuriyar Nijar na ci gaba da maido da hulɗarta da ƙasashe shekaru 2 bayan juyin mulkin sojoji da ya lalata alaƙar ta da wasu manyan ƙasashen duniya. Ko a wannan mako sai da shugaban ƙasar Janar Abdurrahman Tchiani ya karɓi bakuncin jakadun ƙasashe shida da suka gabatar masa wasiƙun kama aikin su a Niamey. Ibrahim Malam Cillo na ɗauke da ƙarin bayani.
Shugaban ƙasar ta Nijar ya karɓi jakadan ƙasashen shida ne a fadarsa da ke a babban birnin Yamai. Ko a cikin watan Mayu ma dai shugaban ƙasar ta Nijar ya jagoranci irin wannan bikin karɓar jakadu guda takwas da suka dawo aikinsu a cikin ƙasar. Lamarin da masana diplomasiya ke kallo a matsayin wata kyautata dangantaka da ƙasar ke yi, wadda a kwanakin baya ƙasashe da dama suka juya ma baya. Kuma da yawa daga cikin jakadun na zaune ne a cikin ƙasar, a yayin da waɗansu kuma saboda tsarin diplomasiyar ƙasashensu ke zaune a waɗansu ƙasashe makwabta.
Irin wannan biki na zuwa ne dai a daidai lokacin da ƙasar ta Nijar da ke cikin kawancen AES da makwabtanta Mali da Burkina Faso ke zaman doya da manja da wasu ƙungiyoyin ƙasashen yankin tun bayan ficewarsu daga ECOWAS saboda batun juyin mulki da kuma raba gari da suka yi da waɗansu ƙasashe a munansu na tsawon lokaci a yunkurin da suka ce suna yi don samun cikakken 'yancinsu. Haka kuma hukumomin diplomasiyar ƙasar na cewa hulɗar da suke kullawa a halin yanzu da wasu ƙasashe suna yin ta ne don taimakekeniya da mutunta juna da kuma ƙarfafa danƙon zumuncin al'ummomin ƙasashen da na ƙasar ta Nijar.
Yau Alhamis al'umma a Togo za su kaɗa ƙuri'ar zaɓen magajin gari da kansiloli a wani yanayi da ƙasar ke fama da rikicin siyasa. Wannan ne karo na uku da ake zaɓen shugabannin a tarihin Togo, kuma na farko tun bayan kafa sabuwar jamhuriya a watan Mayu, baya ga zama babban zaɓe da ake sa ran al'umma fiye da miliyan 4.500 za su kaɗa ƙuri'arsu.